أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 9 ga watan 6, shekara ta 1439 Hijiriya, wanda ya dace da 25 ga watan 2, shekara ta 2018 miladiya. Muna darasi na 7 a cikin wannan littafi mai albarka na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Sheikhul Islam, Sheikhul Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda muke gabatarwa na masallaci mai albarka na Ihya'us Sunna a ƙofar Nasarawa a cikin birnin Kano, Najeriya. A yau da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala za mu dora ne akan a matsalar da muka tsaya a kanta a fasalin da malami yake magana akan fi hadihi sallallahu alaihi wasallam fi salam. Yace fa idza faraga min qira'ati al-fatihati qala amin, fa in kana yajharu bil qira'ati rafa'a biha sawtahu wa qalaha man khalfahu, wa kana lahu sakatatun ko saktatani, saktatun bayna at-takbirati wal qira'ah, واختلف في الثانية فروي بعد الفاتحة وروي أنها قبل الركوع، وقيل بل سكتتان غير الأولى، والظاهر أنهما اثنتان فقط، وأما الثالثة فلطيفة لأجل ترادي النفس، فمن لم يذكرها فلقصرها. فإذا فرغ من قراءة الفاتحة أخذ في سورة غيرها، وكان يطيلها تارة ويخففها لعارض من سفر أو غيره، ويتوسط فيها غالبا. Matsala ta farko da za mu tattauna a kanta da malam ya kawo shine ya ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama karanta a Fatiha yana cewa amin, ma'ana idan ya je daidai ayar ƙarshe a cikin suratul Fatiha ghairul maghdubi alaihim waladdallin, to yana ƙarawa da amin a matsayinsa na liman ɗin. Daga nan muka gane cewa ashe liman ma zai rinka cewa amin, ba kamar yadda a wasu littattafai na fiqh aka kawo cewa makaruhi ne liman ya ce amin ba. Wa in kana yajharu bil qira'ati rafa'a biha sautahu, idan har annabi yana bayyana karatu to yana ɗaga sautinsa da wannan amin din, ma'ana da ƙarfi yake faɗa. Wa qalaha man khalfahu, kuma waɗanda suke bayansa ma suna faɗa. A nan gurin an shar'anta mana a cikin sallah mu rinka faɗin amin, mamu ya faɗa liman ya faɗa, ko ka ce liman ya faɗa mamu ma ya faɗa, tunda limamin limamai yana faɗa. A kuma amin ɗin min ɗin ta fi tsawo, amin. Kuma ya tabbata a riwaya sahabbai suna faɗan amin ɗin nan kuma suna ɗaga sautinsu suna faɗa da ƙarfi, don a riwaya an ce hatta masallaci ma yana girgiza idan suka ce amin. Ba wai kamar yadda zaka ga a wasu masallatan ana yin sallah sai ka kasa jin waye ne yake faɗa, liman ne ko mamu ma. Wani ma mai ƙoƙari ne zaka ji in ya faɗa liman ɗin ya gama wala dhalin sai wani ya ce amin. Magana ma a ja ta sosai yadda ake ja a sunna ba a yi. Akwai inda ma ba a yin amin ɗin kwata-kwata. So sallah dai da za a yi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa sallu Kama ra'aytumuni usalli, to yana faɗan amin amin, kuma yana ɗaga sautinsa. Ya zo a cikin hadisi a riwayar Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ya ce idan ammana al-imamu fa aminu, idan liman ɗinku ya ce amin, kaga shi liman yana faɗan amin, idan liman ɗinku ya ce amin to kuma ku ce amin. Yace fa innahu man wafaqa ta'minahu ta'min al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda faɗin amin ɗinsa ya dace da faɗin amin ɗin mala'iku to an yafe mai zunubinsa. Ashe akwai wata dama da ake bayarwa ga duk wanda yake faɗan amin, in ya dace da mala'iku suna faɗa, ya faɗa suka faɗa tare, to shikenan Allah ya fi mai zunubinsa. Mun daɗa samun fa'ida cewa ashe hatta mala'ikun Allah ma suna faɗan amin. Mala'iku ma suna cewa amin. Ashe faɗin amin addini ne a cikin sallah. Sannan yana da kyau mu gane cewa ana so shi liman ɗin ya fara faɗan amin, dan ya faɗa a cikin hadisin, idza ammana al-imamu fa aminu, in liman ya ce amin ku ce amin. Kaga sai liman ya ce za ku ce kyau, ba wai tare za a faɗa ba. Duk da cewa akwai saɓanin malamai da yawa akan wannan matsalar idza ammana al-imamu fa aminu, amma dai zancen da yake mai ɗan dama dama cikin maganganun malaman suka faɗa, idza shara'a al-imamu fi qawli amin fa qulu amin. Ko da ba ku bari liman ɗin ya gama gabaki ɗaya ba, ku fahimce ni, ko da ba ku bari liman ɗin ya gama faɗan amin gabaki ɗaya ba, to yana cewa a ya fara buɗe bakinsa ya fara, to kuma ku yi amin ɗin. Ya yi wala dallin zai ce amin, to kuma ku faɗa amin in ya fara motsawa. To su mala'iku yaushe suke faɗa? Sai aka ce ai su mala'iku suna faɗan amin ne bayan liman ya ce amin. To kuma kaga kai ana buƙatar ka da ka faɗi amin ɗin ka ya dace da na mala'iku, dan in ka dace mala'iku sun faɗa kai ma ka faɗa, insha Allah an gafarta ma zunubinka, insha Allah an yafe ma zunubinka. To me kake nema sama da abin da zaka yi a ce an yafe maka zunubinka? Akwai hadisai masu tarin yawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi umarni da a rinka faɗin amin ɗin, kuma shi liman ya faɗa ma mu masu faɗa. Bayan wannan matsala ta biyu a karatun yau shine as-sakatatu fi salat ake cewa. As-sakatat fi salat, abin da fi salam, abin da ake nufi wasu shiru shiru ne haka ake yin su a sallah, ko dai guda uku ko guda biyu, a ɗan yi shiru haka kaɗan. To shine malam yake cewa wa kana lahu saktatani, manzon Allah yana da shiru guda biyu da yake yi a cikin sallah, ya ɗan yi shiru ya ɗan ɗauki lokaci haka. Shirin farko shine saktatun baina takbiri wal qira'a, shirin da yake yi wato idan yayi kabbara harama zai yi karatu, yayi Allahu akbar, kafin ya fara karatun Fatiha yana yin shiru, wanda wannan shine a riwaya Sayyidina Abu Huraira Allah ya kara masa yadda ya ce, ya Rasulullah, na ga idan ana yin sallah idan kai kabbara harama sai na ji ka ɗan yi shiru kaɗan, wai me kake faɗa ne? In ji Abu Huraira. To shirun nan da yake in yayi kabbarar harama kafin yayi karatu yana yin du'a'ul istiftahi salat, addu'ar buɗe sallah ita ce waɗanda muka ga karanta a satin da ya gabata, nau'i nau'in su kala kala, ko ba haka ba? To a wannan kenan. Waqtulifa fi thaniya, an yi saɓani dangane da shiru na biyu. Shiru na biyu ɗin an ruwaito cewa a inda yake yin su shine in ya gama karatun Fatiha. Ka lura, kafin ya karanta Fatiha yana yin shiru ɗaya kenan. Bayan kuma ya gama karanta Fatiha, ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin, to sai shiru, ba wai kawai yana gama Fatiha yake shiga sura ba.
An ruwaito cewa bayan Fatiha ne. To shi kuma wannan shirin me yasa yake yin sa? An yi saɓanin malamai da yawa, wasu suka ce a'a, dan ya nuna cewa ya gama Fatiha zai shiga wata sura ne. Ɗaya kenan. Wasu kuma suka ce a'a, yana yi ne don ya ba da dama wa mamu da suke bayansa su ma su karanta Fatiha. Saboda ya zo a riwaya cewa dukkan sallar da ba a yi karanta Fatiha a cikinta ba to ta zama tsumma. Kullu salatin lam yuqra fiha bi ummi alquran ko bi ummi alkitab fa hiya khidaj. Duk wanda yayi sallah bai karanta Fatiha ba, ko shi shi kadai, ko yana bayan liman, ko a sallar koyi ko a sallar bayyane, in dai bai yi karatun Fatiha ba a raka'arsa, to sallar nan ta zama.